To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun wani kwamandan sojojin Najeriya ya fito ya tona ma shugaban sojojin Najeriya na ƙasa asiri da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan rashin mutuncin da suka soka mishi lokacin da ya yi yunƙurin zai kamo Bello Turji a dajin Zamfara. Shi dai wannan kwamandan sojoji, kamar yadda ya fito ya bayani ƙuru-ƙuru bai ɓoye ba, bayan ya fito daga gidan yari, ya ce lallai tun daga satin da aka ji ya ɗauki alƙawarin cewar lallai zai shiga dajin Zamfara, ko gwamnatin Najeriya ta ba shi dama ko da bata ba shi dama ba, lallai zai je ya kamo Bello Turji ko kuma ya kashe Bello Turji, ya fito kuma da gawan ya nuna ma al'umma, ya tabbatar da cewa lallai Bello Turji yanzu ya riga ya kashe shi. To amma daga wannan lokaci aka shirya mishi makirci, inda ya ce kwatsam jiya kawai an kama shi, ba a tsaya da shi ko ina ba sai gidan yari, inda aka je aka ɗaure shi. To amma kuma duk da haka ya ce shi fa har yanzu bai sare ba, yana nan akan wannan baka tashi, lallai in Allah ya so ya yarda, idan dai yana raye, lallai sai ya kawo ƙarshen Bello Turji. Sai dai kuma idan gwamnatin Najeriya nan ta kore shi aiki, domin ko da wani lokaci za ka ga akwai jami'an tsaro waɗanda suke kishin ƙasa matuƙa a cikin 'yan sanda ko sojoji ko 'yan banga ko civil defense, wanda za ka ga lallai suna yunƙurin su tabbatar da Bello Turji an halaka shi. To amma kuma sai ka ga an ba su matsala. Kuma irin wannan matsalar da gwamnatin ƙasa take bayarwa tun tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, tun a wancan lokaci, idan ba ku manta ba, akwai gwamnoni da dama wanda suka haɗa 'yan sa kai nasu na kansu a wannan lokaci da kuma taimakon jami'an tsaron Najeriya, inda an sha ɗaukan alƙawari cewar za a shiga cikin wannan daji, duk inda wani ɗan ta'adda yake a kashe shi. Amma a wannan lokaci shugaban ƙasar Najeriya wanda ya sauka Muhammadu Buhari ya hana, inda ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba a shiga cikin dajin nan a ce lallai za a je a kashe 'yan ta'addan nan, domin za a iya samun kuskure da wanda suka je suka yi ta'addancin nan da wanda ba su yi ta'addancin nan ba, duk za a iya samun su a cikin dajin nan, kuma za a iya zuwa a kashe su. Gashi ita kuma dokar ƙasa ta ce lalle duk wanda ya aikata laifi shine ya kamata a ce an kama shi, an kai shi kotu domin a hukunta sa. Duk kuma wanda bai aikata laifi ba, a dokar ƙasa lalle babu wanda ya ce a je a kama shi a hukunta shi. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci zaka ga shugabannin ƙasar nan tamu sun matsa akan dokar ƙasa ta ce kaza, ta ce kaza, amma kuma sai ka ga a zahirinta su kansu shugabannin ba sa bin dokar ƙasa. A wannan mulkin da suke yi, lallai suna yin abin da suka ga dama ne, ba wai suna yin abin da dokar ƙasar ta ce ba ne. Domin yau a ƙasar nan tamu, wannan matsala da muke fama da ita ta rashin tsaro, musamman mu a nan arewacin Najeriya, idan da a ce shugabannin namu lallai suna aiki da abin da dokar ƙasar ta ce, to lallai ba za su bar mu a cikin wannan halin ba. Domin yau duk wanda suke arewacin Najeriya 'yan gudun hijira, za ka ga kullum suna ƙaruwa ne. Wasu 'yan gudun hijiran suna nan cikin ƙasar tamu Najeriya, wasu kuma 'yan gudun hijiran lallai suna tsallaka maƙotan ƙasarmu ne, wasu su tsallaka Chadi, wanda suke ɓangaren Chadi, wanda suke kusa da Nijar za su tsallaka shiga ƙasar Nijar. Domin ko a kwanakin baya shugaban ƙasar Nijar akwai 'yan gudun hijira waɗanda ya karɓe su da dama, wanda ya ce lallai asalinsu 'yan Najeriya ne, amma wannan fitina-fitina da ake yi na wannan harbe-harbe da bindiga, sanadiyar haka ne aka ƙona musu gidajensu, aka ƙona musu dukiyarsu, sanadiyar haka suka gudu suka shigo wannan ƙasa ta Nijar. Kuma ya ce lallai ya karɓe su hannu biyu. Idan ba ku manta ba, shugaban ƙasar Nijar lallai shi kanshi a watannin baya ya fito ya gaya ma shugabannin Najeriya gaskiya akan abin da suke yi a ƙasar nan tamu bai dace ba. Kuma shi kanshi Christopher Musa, kowa san shugaban sojoji ne, 'yan ƙasar nan tamu Najeriya sun sha kiraye-kiraye akan shi, dan Allah dan Annabi, tunda wannan mulki namu da ake yi na farar hula, lallai an kasa samar da tsaro yadda ya kamata. 'Yan ƙasa kullum ana kama su ana kashewa. A matsayin shi na janar ɗin soja, yana da ƙarfin ikon da zai iya ƙwace wannan mulki yanzu a mai da shi mulkin soja, domin ana tunanin soja kowa san cewar bai da wasa, kuma duk wanda ya musu wasa zai ga wasa. Idan aka ce sojoji sun karɓi mulkin ƙasar nan tamu, duk wannan 'yan iskan irin su Bello Turji da wani mai kama da shi, in Allah ya so yarda, za ka ga dole su tuba su daina wannan harbe-harben. Idan kuma su tuba ba, an san soja shi duk inda yake ba ruwansa da wani magana ai sulhu ko ya bi ka da lalama. Shi abin da ya sani kawai shine ka bi doka ko ci ubanka. In kuma ka karya doka, shi soja zai karya ka ne take yanke. In ya ga dama shi ko kotu ba zai kai ka ba, a nan gurin zai harbe ka ya cika ma aiki, matuƙar ya kama ka da ka aikata laifi. Amma wannan mulki namu na farar hula.
Ko da wani lokaci za ka ji ana ƙarya da dokar ƙasa, kuma ba a amfani da dokar ƙasa, inda ko an kama wa'innan 'yan ta'addan, ƙoƙarin da ake a kai su kotu a ce za a hukunta su, alhalin kuma idan an kai wa'innan mutanen kotu babu wani mataki ƙwaƙƙwara wanda aka ce an ɗauka akan wannan 'yan bindigan. A ƙarshe shine kuɗin da suka sata na al'umma suka je suka ɓoye, sai ka ga shi za su ɗauko miliyan 5 ko miliyan 10 sun ɗauka sun ba lauyoyi, sun ba alƙalai. A ƙarshe sai ga wannan maganan an lalata ta, inda kuma wani lokaci ma za ka ga tun a gurin 'yan sanda ake lalata irin wannan maganan. Za a ɗauki cin hanci a basu mai kauri. Wani ɗan sanda misali a wata ko da DPO ne, in ana bashi albashin 500,000 ne, 'yan ta'addan nan za su iya zuwa su ɗauki kuɗi su bashi miliyan 10 ko miliyan 20 domin a lalata wannan magana. To a ƙarshe sai ka ga an ba da belin su sun ƙara gaba. To duk wannan kuɗi dama da suke ɗauka suke bayarwa ba kuɗin su ne na halak ba, kowa ya sani kuɗin talakawa ne wanda suka kama suka yi garkuwa da su, aka matsa muku kuna ji kuna gani, kuka ɗauki wannan kuɗi kuka kai daji. Abin da zai baka haushi shine jami'an tsaron nan fa suna kallon duk abubuwan da ke faruwa. Haka kana ji kana gani an kama iyayenka, zaka zo ka ɗauki duk wani abu da ka mallaka a cikin gari, ka ɗauka ka je ka kai ma 'yan iska daji, wanda kai yanzu wa'annan mutane in ba dan da suke da bindiga a hannunsu ba, ko da wasa su ba su ma su tunkaro inda kake ba. To amma saboda menene? Sa da wannan bindiga, kana ji kana gani za su juya ka su maka yadda suka ga dama. Abin da zai baka haushi, idan ana waya da 'yan bindigan nan wani lokaci sai ka ga kai fa suka ɓata ma rai, kai suka cuta, kai suka zalunta, amma kuma sai ka ji kai ne za ka dinga cewa "Yallaɓai, ka yi haƙuri." Shi kuma yana zagin ka, yana cewa ba zai haƙuri ba. Dole wannan ka'ida da ya shimfiɗa ma sai ka bada kuɗi miliyan kaza, sai fa ka ɗauka ka bayar. Idan kuma baka bada wannan kuɗi ba, to lalle wanda ya kama zai kashe shi. Kuma abin da zai baka haushi shine idan da a ce ba ɗan bindiga bane ba mutum ya wani laifi, sai ga duk inda yake cikin awa 24 an yi tracking ɗinsa, an je an kamo shi. Yanzu sai ga da dama wani lokaci ɓarayi sukan iya shiga gida su kashe mai gidan, ko kuma su saci wayoyi a gidan su je su sayar wajen 'yan kasuwa na waya. A lokacin in aka je aka gaya ma 'yan sanda, sai kaga sun yi tracking wannan waya. Idan aka ga lallai tana hannun talaka ne mai ƙaramin ƙarfi, sai kaga duk inda yake wani talakan an je an kamo shi. Kuma abin da zai baka haushi, gashi 'yan sanda suna da ikon za su yi bincike su gane wane ne yau wannan ɓarnan, to amma sai kaga wanda ya ɓarnan daban. Ko da an gane shi, idan ya zama to asalin ɗan bindiga ne kuma shi yana daji, ba za a je dajin a kamo shi ba. Amma kai da ka siyo wannan waya a bisa kuskure, sai ga an kama ka, an kai ka gidan yari, an tsare ka. Wani lokaci ma idan an kashe wannan mai wayan, kai ma a ƙarshe sai kotu ta yanke ma hukuncin kisa. Baka je baka gani ba, haka nan a kama ka a kashe ka. Amma ga asalin wanda suke jawo fitinan da menene, an kasa a yi maganin su. Yanzu kowa san abin da ke faruwa a jihar Kano. Yanzu ɓarayin waya yanda suke kashe mutane, haka 'yan bindiga suke kashe mutane a Zamfara. Yanzu ɓarayin waya sun yi ƙarfin da kana cikin gidanka za a zo a ƙwanƙwasa ma gida a ce lallai ka ɗauko wayanka ka bayar idan kana son ka tsira da rayuwarka. Haka za ka ɗauko wayan kai da kanka ka ɗauko ka ce ga wannan waya, ka ba su suya su tafi. In kuma ya zo da ƙara kwana, to ka ɗauki wannan waya ka ba su, haka za su ɗauki wuƙa su buga maka. Kuma shi abin da zai baka mamaki, ɓarawo fa a Najeriya idan ya kashe ka, ya kashe banza, babu wani abu da za a yi. Ko da ka je ka gaya wa 'yan sanda, ya kata su ce ka ɗauko 10,000 ko 20,000, za a ɗauki hoto, za a je a yi gwaje-gwaje, a yi bincike, iya abin za a yi kenan, babu wani mataki za a ɗauka. Amma wallahi yau a Najeriya da tsautsayi zai sa ɓarawo ya zo gidanka zai kashe ka, kai ka kuskura ka kama shi ka kashe shi, 'yan sanda su ji labari, to na rantsi da Allah ba kai ba, har iyayenka idan suna zaune a wannan gida, gaba ɗayan ku sai an tattara ku an kai ku station, domin an kun zama jari kuma kun zama a jikin ku za a dinga tatsar kuɗi. Haka za a tafi da ku, kuna ji kuna gani, a miƙa ku gidan yari. In matuƙar ba ku da wani ɗan siyasa a ƙasa ko wani babban mai kuɗi, to wallahi in kun tafi kun tafi kenan. A haka za a je a kama ku a ɗaure ku. Yau ba za ka san wannan magana da nake faɗa muku gaskiya ne ba. Ka je gidajen yari ka kai ziyara, idan kana da hali ka ɗan samu ɗan tallafi na abinci ko sutura ka kai musu, ka ɗan tattambayi mutane ka ji shin menene matsalolin da ke damun su. Wallahi za ka ji akwai da dama wanda kwata-kwata laifin da ake zargin sun aikata ba su aikata laifin nan ba. Kuma in an ce a kawo shaida takamamma, babu shaida ta tabbatar cewa sun aikata laifin nan. Amma saboda zaluncin da muke fama da shi a ƙasar nan, da ƙin Allah da manzon Allah da ake fama da shi a ƙasar nan, kuma da ƙin dokar ƙasar da gwamnatin ƙasa ta kafa, duk ba aiki da shi, ya sa aka kawo mutanen nan aka tsere su. Wani a nan kotun Najeriya da gidajen yari idan ka je zaka ga an tsare mai laifi sama da shekaru 10, wai yana zaman jiran shari'a ne. Laifin da ake tuhuma.
Shi akai an kasa kawo shaida. To ya kamata a ce an saki wannan bawan Allah ya tafi, amma ana taɓata mishi lokaci. Kuma wai a cikin haka fa, idan duk wannan lokacin da aka bata, wani lokaci aka rasa shaidan nan, bacin ya shekara 10 ko shekara 20, wai kuma sai ka ji an ce an sake shi, wai an gano cewa ba shi da laifi. An takura rayuwarsa. Yau abin da yake zuwa ɗan nemi abinci an hana shi, duk dukiyarsa wanda yake da ita an lalata masa, kuma ba za a ɗauki diya ko kwandala a bashi ba. A nan ƙasa tamu Najeriya ake irin wannan aikin. To shi yasa kake ganin duk wanda aka ce an mishi rashin adalci irin wannan, laddafa aka ce ya riga ya ɗauki makami, na rantse da Allah ba jami'in ɗan sanda ko soja za a turo ko shugaban ƙasa da kansa zai zo ya ce wai zai yi sulhu da shi ko ya maganin sa, wallahi ba zai iya ba. Saboda menene? Dama ya riga san mutuwa ɗaya ce dai, in an kashe shi shikenan, in ko ba a kashe shi ba, duk abin da ya ga dama shi zai aikata. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikin bidiyon don ku kalla.
Wai shi Turji, Turji da ake ce Turji, kai nawa yake da shi?
Na'am.
Kai ɗaya ne fa kamar nawa anan. Tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
Akwai ran da na ɗora alkawari cewa ni zan kama Turji. A wannan watan aka ɗauke ni aka kai ni na zauna a Keffi Prison.
Okay, daɗe, ya sunanka?
Sunana Aminu Aliyu Wayas, ana mun lakabi da AKA Tiger alias Otapia. Ni ne komanda na jagoran tawaga masu yaƙi da mugayen mutane.
Masha Allah, kamar yadda kuka ji sunansa da matsayinsa, za mu je kai tsaye cikin tambayoyi abin da ya shafi security, domin na san da kun ga wannan shigar kun san ina aka dosa. Ranka ya daɗe, ƙasar mu harkar security kullum tana ɗaya daga cikin harkokin da ake wato ganin an samu gazawa a cikinta. Me yake kawo irin wannan naƙasu?
To a gaskiya ba wai an samu gazawa ba ne. Wanda za su tsaya su yi domin Allah su ne aka samu akasi a kansu. Saboda yanzu wani zaka ga ya shiga soja. In ka je ba dun waye ma ƙasa aiki ba ne. Don ya samu abin da zai ciyar da kansa da iyayensa da 'yan uwansa ne. Shi yasa za ga mutum ya shiga soja yau, kaga wani ma aka ce za a tura shi waje kaza, bai so a tura shi. Saboda menene? Yanayi. Saboda yanayin da ake samu daga wajen manyan sojojin, ba so suke yaran su jajirce su yi aiki ba. In suna so yaran su jajirce su yi aiki, dole za su bi masu haƙƙinsu. Su samu. Yau za ga soja abu ya an kashe soja yau, sai ka zo ka samu cewa wannan sojan a biya ma iyalansa ma kuɗin da za su samu na abinci babu.
Benefit.
Benefit ɗinsa. Sai ga ana ta wahala, ana ta wahala, har a je Brekete Family ana maganan benefit, benefit. Sai ga kafin ka sani an ɗibi kayan shi an watsa mai a waje. To saboda Allah, to irin wannan abun waye zai yadda ya sadaukar da ransa, saboda ya san in ya mutu ba wanda zai tsaya ya taimaka ma 'ya'yansa ko iyayensa?
Gaskiya ne. A mun samu labarin ka kware wajen kama barayi, ko da kuwa barayin nan sun yi sata sun gudu sun bar inda suke. Shin ko menene, shin kowane irin hanyoyi kake bi don kama irin waɗannan barayi da kai shuhura?
Eh, to gaskiya a nawa dai baiwa ne daga Allah. Ko ba haka ba? Kuma duk wani ɓarawon da kaga in na bi na kama ko ya gudu, to ya cuce bawan Allah ne. Saboda akwai zaga akasari za ga mutum ya je gona, da kuɗin gonan yake biya ma 'ya'yansa kuɗin makaranta. Ko kuma suka samu ma'aikacin gwamnati ne, zai tashi daga nan zai shiga garin Abuja, kuɗin mota 1,000, ya dawo 1,000, nawa ake biyan su salary? Zai zo haka kawai sai ga wani katon banza ya shiga je ya sassare shi, ya ƙwace mai waya, ya ƙwace mai kaya. Ƙarshen ta tibin bango sai su ɗauki dutse su fasa, saboda suna gani ba za su iya fitar da shi ba. To kaga in ka taɓa wani bawan Allah da na ga wahalan da yake yi don ya samu abin da yake biyan ma kanshi buƙata, kaga ba barin ka zan yi ba, zan so lallai ka shiga hannu, saboda me? Dukiyan wannan bawan Allah ya dawo.
A matsayinka na masanin harkar tsaro, shin wane dabaru ko wane hanyoyi ya kamata a bi don ganin an daƙile irin sace-sace na mutane da tashin ƙauyuku da ake a yankin Zamfara, Sokoto, Katsina da ma yankin arewacin Najeriya?
A gaskiya ni a nawa, manyan mu arewan su ne azzalumai. Daga kan, ba zan ce ma kowa ba, daga kan sanata, House of Reps, su ne azzalumai.
Me dalilinka?
Dalili na shine, yau kai dan arewa ne, kuma kana tafiya zaka je kana neman kuri'a, Za ka je kana bin ƙauyuka, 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 ba za a taɓa farmake ka ba har ka fito. To amma menene, in wani talaka ya je ko kuma wanda ake ganin talaka za su zaɓe shi, sai ga an farmake shi. Sai ka san cewa wayannan sanatocinmu in sun tsaya dan Allah za su yi kuma dan Allah, to ina ga wannan matsalan da ake samu ba za a same shi ba. Akwai ran da na ɗora alkawari cewa ni zan kama Turji. A wannan watan aka ɗauke ni aka kai ni na zauna a Keffi Prison. Kaga al'amari na ya gushe kenan. Da na yi niyan ko gwamnati ta yarda ko bata yarda ba, zan shiga da yarana in ga cewa ni Aminu na kawo ƙarshen Bello Turji, saboda shi ba komai ba ne.
To kuma baka zargin cewar jin cewar zaka je kamo shi ne yasa kila aka yi manaƙisa, tunda ana zargin cewar da akwai hannun wasu manya a ƙasa, shine aka yi wata rufa-rufa aka kai ka bursu?
Za ta iya faruwa kilan hakan ne, tunda manyan ƙasan ba su da kirki. Saboda ni ba na kuka da kowa, ina kuka da manyan mu arewa ne. Yau a ce a Maiduguri nake yau, in Allah da maganan Boko Haram da ta ƙare. Da yardan Allah da ƙarfin Allah.
Kenan
Saboda Maiduguri tana da hanyoyi da yawa wanda Abacha ya bi a Maiduguri da ake samun zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya.
Na'am, yanzu kenan kwamanda, da za a gayyace shi zuwa Maiduguri, kamar a ce wato gwamnatin Maiduguri ta inviting ɗinka, za ka iya ɗaukar yaranka ka je don ganin ƙarshen Boko Haram?
A guje ma zan je Maiduguri. Akwai wani sanata a Zamfara wanda an ce yana biyan yara 100,000 ɗari duk wata akan wannan aiki. Na so a haɗa ni da wannan sanatan, amma Allah bai yi ba. A lokacin na ji an ce an ɗibi civilian JTF, an ɗibi wani, an ɗibi wani, an ɗibi wani. To ina ta ƙoƙari a haɗa ni saboda je in ƙara ma sojoji ƙarfi, sojoji su zama cewa su sojojin Najeriya ne. Amma Allah bai yi hakan ba. Saboda a yanda nake tunani, ina so Najeriya yau ta dawo da mulki kamar mulkin Sani Abacha.
Na'am, yanzu idan wannan sanata ya kalli wannan bidiyo ya kira ka, zaka je?
Kamar yanzu ne, saboda na san in naje yara na za su yi farin ciki, kuma mutanen Zamfara za su yi farin ciki. Tunda in naje wajen, mutanen ƙauyukan nan za su goya mun baya da duk abin da suka tanada.
To ga muna jin raɗe raɗin cewar su wannan Bello Turji za a yi zaman sulhu da su, ya kake kallon wannan al'amari?
Eh to, ni a yanda nake kallon wannan al'amarin, kasancewa tunda har za a je, ai ba yau na saba gani ba. Bello Turji zai fito cewa yana magana a waya, a yi bidiyon shi ya tura. Dan Allah dan Annabi, me yasa ba za a yi tracking ɗinsa a kama shi ba in dai da gaske ne? Saboda in ma yau gwamnati Zamfara ta ce za ta kira su a yi zaman a yi sasanci da su, kasancewa dama su suke ba su bindigan. A YouTube na ji cewa wani ya cewa yanda ake ba mu sojoji bindiga haka ake ba su. Wancan mutumin ya tambaya ya ce ya aka, ya ce wanda suke ba ku bindigogin nan su suke ba su. Na ji wannan abun a kuna, na san duk wani ɗan Najeriya da yake bin faifan media zai ji wannan labari. Ka ji ɗan ta'adda ya fito ya tura yanda ake kashe mutum, yanda suke yanka mutum. Dan Allah dan Annabi, yau in mutum ya sace magi kawai, in dai gwamnatin Najeriya take so ta kama, wallahi ka bata minti 5 za ta kama. Amma wannan Bello Turji zai fito zai zage mutane, ya zage gwamnati, ya kuma ka'ida ma mutane kuɗin da za su biya, in baka ba zai farmake su. Dan Allah dan Annabi, menene sanatocin Najeriya suka haɗa kai suka yi? Kamanta maganan kai OPC ne, ko kai APC, kamanta maganan kai dan PDP ne, kamanta maganan kai dan APGA ne, duk wani jam'iyya ku manta da shi, mu kare mutuncin arewa.
Gaskiya ne.
Kuma wai shi Turji, Turji da ake ce Turji, kai nawa yake da shi? Kai ɗaya ne fa kamar nawa anan. Tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
In yau Turji zai sa kai takwas, to ni zan sa 16.
Na'am. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, sunana A Rabon Kanawa. Kamar yadda kuka sani, yau na yi babban kamu domin harkar tsaro ce. Za ku ji daga bakinsa sunansa.